نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da taufiƙinsa ya arzita mu da sake haɗuwa a wannan bagire mai albarka na Sabana Bank domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Yau muna ranar Litinin, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Ramadan. Hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, muna a cikin Suratul Anbiya, inda karatunmu a jiya ya tsaya ne ƙarshen aya ta 9 a cikin wannan suran mai albarka. Yau za mu tashi aya ta 10, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Laqad anzalna ilaykum kitaba.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce, laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Haƙiƙa mun saukarsuwa zuwa gare ku littafi. Nan sai aka zo da shi na kira, lidilalati ala kibari hajmi hadha kitab, domin nuni akan girman wannan littafi na Alƙur'ani. Haƙiƙa mun saukar da wannan littafi gare ku wanda fihi zikirikum, wato a cikinsa akwai ɗaukakar ku. Bi ma'ana, wannan littafin na Alƙur'ani, duk wanda ya riƙa shi to zai samu ɗaukaka, idan aka ɗauki wannan fassara, domin fassara ɗaya ce daga cikin fassarorin da malamai suka yi ma fihi zikirukum. Don haka sai ya zamana cewa idan ka riƙi littafin Allah, to za ka samu ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Idan ka hardace littafin Allah, za ka samu girma, za ka samu matsayi, za ka samu ƙima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma Allah zai sanya wannan ƙima ga zukatan bayansa. Inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa aghna gana'an wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wa haythu al-fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. Hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwati al-'izzi yujtala. Yunashidu fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi su'ulan ilayhi muwassala. Faya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu min kulli halin mubajjila. Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal hula.
Fama zannukum bin najli inda jaza'ihi ula'ika ahlullahi was-safwatul mala. Nan alaramma albishirinka.
Na'am.
Cewa mai Shaɗibiya ya hani'an mari'an walidaka, kai mahaifayyan fa, hani'an mari'an walidaka, mahaifayyan wanda na hardace Alƙur'ani, su idan suka shiga aljanna, to hani'an mari'an za su kasance hani'an mari'a, kuma za su tashi minat taji wal hula, za su tashi da kambe na sarauta a cikin aljanna. Ba wai ordinary 'yan aljanna ba ne, mahaifayyan fa. Shi ne sai Imamu Shaɗibi ya ce, to fama zannukum bin najli, to shi ɗan da ya hardace Alƙur'anin fa daɗa, idan ya zan albarkacin hardacewarsa tasa mahaifayansa sun tashi da kambe a cikin aljanna, shi na ce fama zannukum bin najl, to shi yaron daɗa yaya? Ya ce ula'ika ahlullahi wasafwatul mala. To irin waɗannan su ne ma'abuta Allah kuma jama'a waɗanda suke maɗaukaka. Ka ji matsayinka alaramma. Kuma wannan yana kafa dalili ne da hadisi, wa in kana malaman hadisi suna da tattaunawa game da ingancin hadisi, cewa abin da wannan bayani ɗin ya ƙumsa. Wannan fassara ɗaya daga cikin fassassarin da aka yi ma fihi zikirukum, wato a cikinsa akwai ɗaukaka. Akwai fassarar da aka yi masa fihi zikirukum, ay fihi zikiru amri dinikum, wato a cikin Alƙur'ani akwai ambaton al'amurra na addinin, wanda yake kuma shi ma idan ka ɗauki haka za ka ga haka yake a cikin Alƙur'ani. Za ka ga bayanin duk al'amurra na addini sun tattara a cikin wannan littafi. Za ka ga an yi bayani akan azumi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ai magana akan abin da ya shahi wato ibada ta azumi. Kaga a cikin Alqur'ani an yi magana akan aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Kaga a cikinsa an yi bayani akan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga a cikinsa an yi magana akan abin da ya shahi kada ku yi wa'azi ku kumanta da kawunanku. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Kaga ko shi wannan bayani ne na al'amarin addinin ku, yoshi za ku yin wa'azi ku kire mutane zuwa ga su bi Allah, amma ku kumanta da kawunanku. Wa antum tatluna kitab, alhali ku kuna karatun littafi, kun karanci littafin nan na Alkur'ani, kun sa abin da ya kunsa. Afala ta'qilun, halan baku da hankali. Shi an mafhumin abin da wannan wurin ke nufi. Yaya za ka karantar da mutane addinin Allah kai ka ƙi aiwatarwa? Kaga wannan nau'i ne na rashin tunani da rashin hankali. Wannan kenan. Sa'annan a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan abin da ya shahi ɗa'a ga mahaifai, ya yi bayani akan abin da ya shahi aikin hajji, ya yi bayani akan abubuwa da yawa waɗanda idan muka ce wannan halka ɗin gaba ɗaya a ƙara wata ba za ta isa ba. Don haka fihi zikirukum ai fihi zikiru amri dinikum. Sa'annan akwai abin da ya shahi wato ahkamu shar'ikum wa ma tasiruna ilaihi min sawabin aw iqab, hukumce hukuncen shari'a ku da abin da kuke kasancewa a gare sa na lada da azabin da uquba idan ba ku yi da'a ba. Wasu malamai suka ce fihi zikirukum ai fihi makarimu akhlaqikum wa mahasinu a'malikum. A cikinsa akwai abin da zai sanya ku ku samu kyakkyawan ɗabi'u, ku zanna kirki.
Sa'an nan a cikinsa akwai abin da zai sanya ku ku yi ayyuka kyawawa waɗanda Allah ke so ya yarda da su. To, duka waɗannan fassasari ɗin da aka yi ma wannan aya ko wannan faƙarar ta aya, duka idan muka lura wannan ayar ko wannan magana duk tana iya tattara su. Li'anna al-ibrata bi umumil alfazi la bi hususil asbab, kamar yadda yake wajen malamai na usulul fiqh. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afala ta'qilun, e ba ku hankalta ku dawo ma wannan littafin ku yi aiki da shi, ya zamana cewa shine hidayaku, shine hitilaku da kuke yadawa ku samu taufiki daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan malamai suka ce yana nuni akan cewa duk wanda mutum fardi ne ko jama'a ce ko ƙasa ce ko al'umma ce, idan suka yi riko da wannan littafi to za ka same su a cikin hidaya, za ka same su a cikin taufiki, za ka same su a cikin kasancewa bisa ga tafarki madaidaici. Allah maɗaukin sarki ya ce wa kan ƙasamna.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah ce wa kam da yawa ƙasamna muka halaka min ƙaryacin wata alƙarya kana zalimatan wadda ta kasance azzaluma, wadda ta zalunci kanta. Kalma ta alƙasmu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a nan wa kam ƙasamna, asalinta alkasur shai'i wa daƙuhu, a karye abu sa'annan a sa wani abu a daddake sa, shine ake nufi da alƙasmu ga harshe na Larabci. A kana iya ka ce ƙasamtu zahara fulan, ka karya kwankwaso na wani. Balarabe yana cewa haka nan idan ka karya shi. Waktasamat sinnuhu, ko kuma an karya haurinsa. Daga nan ne wannan kalma ɗin ta samu asali ta alƙasmu. Kada jin ta kasan ko baka jin Larabci kasan akwai magana alqasm bil qafi was sad wal mimi. To wasu malamai sun ce daga nan ne aka aro wannan kariyar da ake yi, sai aka are ta ga abin da ya shafi halakarwa. Kalma ce musta'amala fi gairi mawdi'iha, kalma ce wadda aka yi amfani ba ga bagirin azata ba. Wanda na gaya muna cewa wannan yana daga cikin abin da ake ce ma majazi fil lugha. Isnaduhu ila allazi laysa lahu bal li mulabisin wa qad awwalahu wa annahu yulabisu al-fa'ila ma'a maf'ulihi wa masdarin wa mattaba'a min az-zamani wal makani was sabab fa huwa ila al-maf'ul ghayru man tasab wa fa'ilun aslun wa ghayru za majaz ka ishatin radiyatin idza tujaz وسيل مبأم وليلي جاري وجد جدهم ونهري جاري وقد بنيت مسجدا وقائل أوله يخرج قول الجاهل من ثم لم يحكم على ذا الفعل أشار كر الدهر دون علم. فقل مجاز قول فضل العلمعي ميز عنه قنز عن قنز إيجاز الليالي أبطئ أو إسرعي لقوله عقيب هذا المطلع. A malamai da ɗalibai na balaga za su gane abin da nake nufi nan, na cewa kalma akan areta ta babin majazi a yi idilaƙin ta ga wata kalma, kama alƙasmu mun ji ma'anarsa alkasur, karewa. Daga nan sai aka aro ta, sai aka sanya ma duk wani abu da za a halakar. To don shi ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalma a nan ya ce wa kan ƙasamna, da yawa muka halakar, alhali ga asalinta, domin duk wanda an ka kare matsara ai an gama da shi, ya riga ya ƙare aiki. A asalin wannan ƙasmu ɗin a kam ɗin nan habariya ce, tana ba da labarin adadi mai yawa. Kana cewa kam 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 ayyamin Takallamt, da yawa kwanakin da ni magana misali. To kam ɗin nan tana ba da labari ga abin da ake son a isan ma mai saurari. Don shi na ma mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yake cewa kam huna lil ikhbari bi adadin kafir. Kam nan wato ta ba da labari ne ga adadi mai yawa. Wa hiya fi mahalli nasbin li'annaha maf'ulu qasamna, ay qasamna kathirun min alqura allati kanat zalima. Mun halaka a alƙaryoyi masu yawa waɗanda suka kasance azzalumai. Wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, muka ƙagi wata halitta bayan su suka kasance mutane na daban. Wannan shi abin nufi a nan. Don haka Allah maɗaukakin sarki yana so ya nuna muna cewa waɗannan al'umma da yawa, al'umma da yawa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya halakar, kuma ba ya halakar da su ba haka kawai, a'a, ya halakar da su saboda zalunta kawunansu da suka yi. Domin Allah baya azabtarwa ba tare da wato laifi ba. Ma nazala bala'un illa bi zambin. Babu wani bala'i da zai sauka ga al'umma face sai da wani babban laifi da suka yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ta harshen Allah ta wato hikaituwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tazalam." Na haramta zalunci ga kaina, na sanya shi abin haramta a tsakaninku, kada ku kuskura ku yi zalunci. Don haka Allah yana faɗa mana nan akan kana zalima, ta kasance azzaluma, domin ya nuna cewa bai azabtar da su ba haka kawai, bai azabtar da su ba wai don ba su yi komi ba, a'a, ya azabtar da su saboda laifukansu. Domin dama Allah babu abin da ya haramta ga Allah, babu abin da wannan abin haramun ne ga Allah, amma shi ya kallafa makansa bai zalunci. Don shi na wurare daban-daban a cikin Alkur'ani kake ganin yana barrantar da azabtar da wata al'umma da yi, ya ce zalunci suka yi, ba haka kawai kaɗai ne ni azabtar da su ba, su suka zalunci kawunansu. Don shi nan ya zo da wannan jumla habariya domin ya nuna haramcin zaluncin nan da ya yi. To yana nan fa domin su ne suka zalunci kansu. Kana zalimatan, ita ce ta kasance wadda ta zalunci kanta. Wa an sha'ana, muka ƙagi, ƙauman akharin, wasu mutane na daban, ba'adaha, bayan halakar da ita. Akwai ayoyi waɗanda Allah maɗaukin sarki ke nuna da yawa ya halaka al'ummomi saboda zunubansu da laihukansu, kamar zancen Allah da ya ce: "Wa kam ahlakana min qurunin min alquruni min ba'di Nuh wa kafa
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah maɗaukin sarki ya ce: "Wa kam ahlakana min alqurun", da yawa muka halakar da wato ƙarni. Da ma an ce ƙarni ana nuhin wato tsara, abin da ya shafi shekara 100. Hairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, kamar yadda ya zo ga hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Muka halakar da su min ba'di Nuhin, bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ya isa ga Ubangijinka da zunuban bayansa ya zan masani ne kuma mai gani ne ga ayyukan da suke. Khabir, in an ce khabir, shine wanda ya haɗa ilimi da practical, ga ilmi na theory, ga ilmi na practical, ya ga jiya, ya ga yau, kuma ya karanta kuma ya aiwatar ta ɗabiƙance. To shi a khabir. Wani mawaƙi yana cewa: "Khabirun bani lihibin fala taku mulgiyan maqalatu lihbiyin idza tsairu marrati." Wato an ce khabir ana nuhin wanda yake gwanannen masani. To Allah masani ne, khabiri ne ga ayyukan bayansa. Sannan kuma a lokaci ɗaya Allah mai gani ne ga ayyukan bayansa. Wata aya Allah maɗaukin sarki yana ce: "Faka ayyimin ƙaryatin
فكأين من أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa ka'ayyin min ƙaryatin ahlaknaha, da yawa alƙaryar da muka halakar, wa hiya zalimatun, alhalinta tana wadda ta zalunci kanta. Jumla ce haliya. Alhalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fi halin kafardan azhabu wa kaunuhu muntaqilan mushtaqqa yaglibu lakin laysa mustahaqqa wa yaksuru aljumud fi si'rin wa fi mubdi ta'awulin bila takalluf. Hali yana zuwa mufradi, hali yana zuwa jumla. Sai na Allah madaukin sarki ya ce wa hiya zalimatun, alhali tana wadda ta zalunci kanta. Kaka ce baka gashi da nasba ba anan. Jumla idan hali ya zo jumla to ba a dibin wasali bisa gare sa saboda ya taho murakkab. Sai idan ya zo mufradi ne sai a ce ja'a zaidun rakiban da wasali bisa, tunda mufradi ne halin ya zo. Amma nan jumla ne, don haka wahiya zalimatun, ba a ce wahiya zalimatan ba. Da ka ce haka nan Sibawaihi ba zai yafe maka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fahiya khawiyatun ala urushiha, alhalinta tana riɗaɗɗa akan waton gine-ginenta ita wannan alƙarya ɗin. A urush asalul bina wanda ake yi a cikin gari, kamar yadda wa Uzair ya shiga a garin Filistin ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asa qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Hasbuka ala ramma, dama hawiyatun ala urushiha din gadai ne nike son muhallu shahidi da wannan aya. Da ya zo ya ga garin duk ya roshe ko ina, sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai raya wannan gari bayan ya koma haka komi ya muce? Wato lokacin da Bukhtanasar ya ci garin a Baitul Maqdis, lokacin da ya ci wannan ƙasa shine fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi, ya ce bari in gwada aya da kai na yadda zan iya rayar da alƙaryar da ta mutu. Don haka sai ya kashe shi at once nan lokacin yana karɓar rayuwarsa sai ya shekara 100. Bayan ya shekara 100 sai ya ga kamar ya kwanta ne siesta ya tashi within short period of time. Sai aka ce kam labista, kwananka nawa nan, ko wani lokaci ka ɗauka a nan? Ya ce labistu yawman aw ba'da yau, ina jin kwana na ɗaya ko kuma rabin ma kwana, wanda ya shekara 100. Shine sai Allah ya ce mishi a'a, ka dibi abincinka, ga yanan bai canza ba, amma ka dibi jakinka, ga jakin ya daɗe da mutuwa, ƙasa ne sun yi fari tas. Shi na ya ce to yanzu kan lalle na yarda wallahi cewa Allah akan komai mai iko ne. Shekara 100. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne ga ya halakar da alƙarya bisa ga zaluncin da ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa an sha'ana ba'adaha qauman akharin, sai mu tayar da wata jama'a baya, wato mutane waɗanda suke na daban. Falamma ahassu ba'sa.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma ahassu ba'sana.
Ba da yi karanta ba.
Eh, mina ne. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun.
To, daidai nake.
Haka nan, haka nan ne. Allah madaukin sarki ya ce falamma ahassu ba'asana, yayin da Suka riski waton azabarmu, shi abba asana ai adarakuha wa ra'awha, suka riske ta suka ganta. A hassa hassa ya hussu ihsasan shine ash-shu'ur bil jasad, ka ji abu cikin jikinka, shi ake ce ma a hassa. To yayin da suka gane lalle yanzu kan ta cahe da su, azaba ga ta nan za ta sauko a gare su, izahum minha yarkudun, izahum sai kwatsam, iza ɗin nan fuja'iya ce in ji malamai na nahau, iza fuja'iya, izahum sai ga su kwatsam. Duk abin da zai kasance kwatsam wato shine wanda ake sa iza fuja'iya a gare sa. Ji'itu fa'iza bin rajul, na zo kwatsam sai ni ga wani namiji. Nan ne iza fuja'iya take zuwa a halshe na Larabci. Ina fatar mun gane. To dan shi ne sai Allah maɗaukakin sarki ya ce izahum, sai kwatsam ga su yarkuduna, suna gudu, suna batun tserewa, suna saka minha domin gudun wannan azabar ɗin, domin gudun wannan ba'as ɗin. Kalma ta waton rakada yarkudu rukudan, wato asalinsa daga rakadal farasu ne idza kaddahu bisaqai, irin yadda nan da ya kai kana jin sautin kofattai suna abin ga shi a asali. Sa'an nan aka yi yawaita amfani da shi aka ce rakadal farasu idza ada, wato idan doki ya yi gudu. Daga nan ne har ya zamana aka yi amfani da ita ta koma irin idan mutum yana saman jaki, idan yana son jaki ya sheƙa da gudu ba a ƙawahunsa zai ɗan zakuɗa haka ba. To nan ne kalmar Allah maɗaukakin sarki ke son ya nuna mana ita nan. Wato kamar idan kana saman doki ko kana saman jaki ko kana saman alfadari, idan kana son ya ƙara wuta ya ƙara gudu, za ka buga ƙafafunka haka ga jikinsa sai ya zabura sai ya sheƙa. To shine a izahum yarkuduna, sai ga su suna buga ƙafafunsu ga bisashen da suke kamar doki ko jaki ko alfadari domin ya sheƙa da gudu su tsere ma wannan azaba. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce la tarkudu, kada ku yi gudu. Malamai suka ce mala'iku ne suka ce musu haka, suka ce a'a muminai ne da attare da su anan suka ce musu haka. Kada ku tsere, kada ku sheƙa da gudu, warji'u ila ma utriftum fi, ku dawo zuwa ga ni'imomin da kuke a ciki. Warji'u, ku dawo ila ma utriftum, bisa ga ni'imomin da fihi kuke a cikinsu. Ila ni'amikum allati kana sababu batarikum, zuwa ga ni'imomin ku waɗanda su ne dalilin girman kanku. Wa masakinukum, da kuma gidaddajinku, la'allakum tus'alun, domin waton a nufe ku, domin kada waton ya zamana cewa an nufe ku, ai taksuduna lis-su'ali wat tasha'u, domin kada a nufe ku da tambaya da kuma shawara da tadbiri ga muhimman abubuwa. Wannan an yi musu ne bisa ga hanya ta tahakkumi da kwatsasuwa da kunyatarwa. Abinda an ma'ana wasu sun ce la'allakum tus'aluna amma nazala bikum min al'uqubati fatukhbiruna bihi, domin ku tsaya kada ku sheƙa da gudu, domin idan azaba ta sauka gare ku sai ya zamana cewa watakila za a tambaye ku game da abin da ya sauka gare ku na uquba, sai ku ba da labari a kansa. A sani ba lokaci kamar na ga Da hamsin da kamar da 55 ko?
Lokaci. Da 40 da 35.
Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙalu ya wailana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Ƙalu sai suka ce ya wailana, ya kai mu, inna kunna zalimina, haƙiƙa mun kasance azzalumai.
Lamma qalat lahumul mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka ce musu haka, ga waɗanda suka ɗauki mala'ikun ne ko kuma waɗanda na ce musu cikin muminai, ay ya halakana idza kunna inna kunna zalimina li anfusina mustawjibina al'azaba ba'da ma qaddamna, fa'atarafu ala anfusihim bil zulmi al mujib lil azab. Waton sai zamana cewa suka ce haƙiƙa mu su sun halaka, sun kasance cikin azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu, suka kaɗa kan suka azabar da ke wajabtar da halaka, suka yi itirafi, suka tabbatar ga waton kawunansu da zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala shi kare. Fama zalat.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fama zalat tilka da'awa, waton a kiransu ko kuma addu'arsu bata gushe ba wannan, hatta ja'alnahum, hasse da muka sanya su hasidan, girbabbi. Amma asalinsa a hatta ja'alnahum mahsudan, an muka sanya su abin girbewa, amma sai aka yi amfani da hasid domin mubalaga ga halakar wadda aka yi musu. Aka ce hasidan, ba a ce mahasudan ba, wanda so da yawa Alkur'ani wurare daban-daban Allah yana amfani da na'ati da masdari wajen ismu fa'ilin ko ismu maf'ul. A dan Malik yana cewa na'atu bi masdarin kathiran faltazamul ifrada wat tazkira. So da yawa malaman Larabci suka yi amfani da na'ati na masdari ga abin da ya shahi ismu fa'il ko ismu maf'ul, kamar inda Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab la raiba fi, sai ya ce hudan lil muttaqin. Ai asalin sahabin lil muttaqin, shi Alqur'ani mai shiryaswa ne ga masu jin tsoron Allah, amma ba a ce haka nan ba, sai aka ce hudan lil muttaqin, shiriyan ma ne shi shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Sai aka yi amfani da na'ati marmakon, aka yi amfani da masdari marmakon ismu fa'il. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa hatta ja'alnahum hasida, har muka sanya su girbabbi, hamidina, bitattu. Asalin kalmar hamidu ba hamidu ba da ha, shi wannan na godiya ne hamid, amma bil kha'i. Kaji babana mai idigami, in an kai wasa da hurufin a dole a samu matsala. Hamid wato bi ma'ana wanda yake bitacce. Asalin kalmar daga hamidan naru ce, idan aka kashe wuta. To ana aron kalmar ta kashe wuta a sa ga waɗanda aka kashe. To shi na nan Allah ya ce muka sanya su suka zan girbabbi kuma matattu. Shi a hamidu nan kalma aro ta aka yi daga bicewa ta wuta, don in ta taso tana barazana ta aka zuba mata ruwa, ba mutuwa za ta yi ba. To wannan mutuwar ta shi ake ce ma hamadan naru, hamadan naru, ba hamada ba, wuta ta mutu ta bici. To don shi na sai Allah ya ari kalmar ta bicewar wuta, ta kashewar wuta, sai ya sa gare su, domin dama wuta ce za ta halaka su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Kuma a nan ya kamata mu tsaya insha Allah, da yake yau ne za a gabatar da abin da ya shahi kwamiti na marayu ko? Insha Allah. Taimakon marayu da gajiyayyu, wani bawan Allah ta hannun Mudassir ɗan agaji. Mudassir ɗan agaji ya ba da tufafin marayu maza da maza na marayu 60. Wato na maza kamar yaro 60 haka. Ubangiji Allah ya sakanka masa da alkhairi. Allah ya sanya aljanna ita ce makomarsa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wayannan farutan nasa, ya ce da shi da wanda ke kula Da marayu haka suke mace a cikin aljanna. Ka san ko duk wanda ya maƙwabtaka da aljanna, babu dan aljanna cikakke irinsa. Shi a first class ɗin aljanna. To don haka Allah ya sakan kama wannan bawan Allah da alkhairi. Wasu bayan Allah sun ba da tufafin marayu a abin gaba, marayu mata guda biyar, maza kala uku, da kuma kuɗi naira 10,400. Allah ya sakanka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa shi a cikin mizani na ayyukansu kyakkyawa. Kuma Allah shi saka musu da alkhairi, ya sanya aljanna firdausi ita ce makomarsu.
Amin.
Zagayen 'yan agaji na Sabana da unguwar Rogo jiya an samu naira 8,450. Wani bawan Allah ya ba da naira 40,000, wuri na guga wuri, 40,000. Allah sakanka masa da alkhairi. Yana roƙon addu'a ga mahaifinsa, Allah shi sanya shi aljanna, Allah shi saka mishi, saka maka da alkhairi. Shi kuma wannan mahaifin naka Allah ya sanya shi aljanna. Duk Allah ya sanya mu aljanna kuma firdausi ya rabbal alamin, don ba ta bakin komai gare ka ya Allah. Ina jin wannan shine ko sai mu na.
Muna da yaran da za a fara basuwa. Na farko akwai Abba Muhammad, Unguwar Rogo, wanda shugaban ƙungiya shine zai gabatar da taimakon shi gare shi. Abba Muhammad, Unguwar Rogo. Sa hannu. Allah ya kyauta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ku kuka ba ko shekara da wannan lokaci muka fara gabatar da tallafin wannan. Muna gode da Allah subhanahu wa ta'ala da kawo mu wannan shekara da wannan lokaci. Muna miƙa godiya musamman ga jama'a da suka ba da gudunmawa. Allah saka musu da Allah ya saka da shugaban da aka gabata, Allah ya saka da shi malam da ke jawo hankalin mutane zuwa ga taimako. Duka muna godiya. Yau wannan rana 20 da watan nan za mu fara ba da gudunmawa. Kuma duk wanda ya ba da abin da shi wanda aka dace da tabbatar da marayu ne na buƙatar shi na shagon goro ne da mutane ake cikin da ba da gudunmawa. Ana fata da samu dace kuma da samu gudunmawa a cikin wannan zan gabatar da wannan tallafi wannan yaro
Hassan Malami, Hassan Malami. Malami, Unguwar Rogo. Sa hannu. Sa hannu. Sai mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka. Mun gode. Sai maraya na uku wanda Dr. Tukur Bodinga zai gabatar, Saifullah Muhammad Majema.
To, kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya mai albarka tana wannan ƙoƙari a kowace shekara domin ganin 'yan uwa waɗanda suka taso uwayensu ba su tare da su, domin a ga an sanyaya musu sun samu daɗi da walwala a lokacin sallah. Don shi ne wannan ƙungiya mai albarka ke shirya wannan, kuma abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira gare sa kuma wanda yake so. Don haka a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka zan yi amfani da wannan dama domin in gabatar da wannan shadda da kuma naira 5,000 ga
Ga Saifullah Muhammad Majema.
Majema. Saifullah, Allah sa ya maka albarka, kuma Allah shi ƙara maka albarka, shi sa wata rana ya gan kai ne za ka tafsiri.
Amin. Amin.
Allah shi sa maka albarka.
Amin.
Sai maraya na gaba wanda shi ma alaramma zai gabatar mai, Mika Adu Muhammad Mai Gyaɗa. Miƙidadu, Miƙidadu.
Miqdad.
Miqdad.
Miqdadu kenan na sahabi Miqdadu ne Adi Kari.
To, sai yanzu mata su ma su da zama. Sai Honorable Zakar Shinaka shi zai ba Amina Muhammad Majema. Amina Muhammad Majema.
Bari ya isa an fassara.
A mataimaki.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina miƙa wannan tallafi da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kwamitin marayu waɗanda bayan Allah suka haɗa suka bayar, su kuma kwamitin marayu ya baki wannan tallafi. Allah ya saka miki da alheri, kuma Allah shi albarkaci rayuwar shi da sauran
Ga wannan nan.
Allah ya yi wa wannan ƙungiya da
Sai ka yi.
Tun zamanin
Kai ana uku ba
Mun samu chairman na farko, Allah ya yi Alhaji Muhammadu Buhari. Sannan ga wannan ba Allah shi ma an da abokan. To, sun Kabiru imanin Ayyuka.
Time.
Kuma insha Allah, irin da an ta yake da bi wannan ƙaraye, Allah ya ƙara mana yawancin rai bisa ga wannan da yawan wannan wannan ba su da yarinya a wannan daga wani mafi da suna.
Alhaji Isa Jibrin zai gabatar. Sai ai ba sai
Wannan hadisin ba ƙaramin hadisi ba ne. A taimaka maraya abu ne wanda wato musulunci ya zo ya kwaɗaitar, matuƙar kwaɗaitarwa game da shi. Ka tuna cewa idan kai ne yau ba kai ne ba gobe, kai ma 'ya'yanka suna iya shiga irin wannan yanayi. Don ita mutuwa wahibalatun ce, kullul anami rahinuha min a'ilin mutakaffifin aw usrudi wa mumajjadin hashada al mawaliya wa atala fi mulkihi wa mu'abbadin lam yunshad. Koyo shi tana na aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Don haka mu yi amfani da wannan dama. Baiti na ƙarshe a cikin Ishiriniya ta Alfazazi yana cewa: "Iza dinu lam yakmul wala kanat duniya." Addini baya kammala in babu duniya. Ni yake nufi? Yana nufin a nan duniya ne ake sallah, a nan ne ake azumi, a nan ne ake zakka, a nan ne ake sadar da zumunta, a nan ne ake birrul walidai, a nan ne ake duk wani abu da ake na da'a ga Allah ya kai maka can. Lahira ba a neman sa. Don haka mu yi amfani da wannan dama mu taimaka. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Game da haraka ta addini, game da haraka ta marayu, masu gomotso za su yi gomotso wajen biɗan lada. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kuranye maƙiyan waɗannan bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya damuwar da ke cikinsu. Domin wato man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kuranye, ko wanda an raye yana da buƙata, damuwa tana damunsa, ka kuranye masa ita, to Allah zai kuranye maka bakan cikinta na ranar alkiyama. Babu ranar da za a bakin ciki ga wanda bai tafi da ayyukan ƙwarai ba irin ranar alkiyama. To kai ranar nan Allah zai kuranye maka duk wata damuwa. Don haka mu yi amfani da wannan dama mu taimaka musu.
Allah ya taimake mu, Allah shi muna rahama, Allah ya sanya mu bisa ga taufiƙi nasa. Za mu yi amfani da wannan dama, wayannan tumfayar minti 4, mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين.
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة لك هي رضا إلا أصلحتها وقضيتها يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka don rahamarka, Allah ka biya muna buƙatocinmu na duniya da na lahira. Allah ka taimake mu, Allah ka yi muna taimako da muwafaƙa ta samun rahamarka ta aljanna firdausi ya rabbal alamin. Allah, kana cewa ta harshen annabinka sallallahu alaihi wasallam, ko ɗazu muna karantawa a wani tafsiri, لم يدخل أحد عمله الجنة إلا برحمتك يا رب العالمين. Babu wani wanda aikinsa zai kai shi aljanna sai da rahamarka ya Allah. Aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce duk da kai? Yace duk da ni ko illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, sai dan Allah ya kubance ni da rahamarsa. Don haka ya Allah, muna roƙonka ka kubance mu da rahamarka, ka sanya mu cikin aljannarka. Kai adda aljanna, kana bashe ta ga wanda ka so. Allah ka zaɓe mu, ka sanya mu cikin wayanda za su samu rahamarka ta aljanna. Ya Allah, 'yan agajinmu, na manta jiya ban yi musu addu'a ba. Ya Allah ka taimake su, ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Allah ka san buƙatocin 'yan agajinmu, Allah ka biya musu buƙatocinsu, su kai su kawo da mu hatta sai suke bani. Allah ka sakanka muku da alkhairi, Allah ka sakanka muku da alkhairi, Allah shi biya muku bukatocinku daga shugaba na sama na ƙasa har zuwa na matakin jiha, har zuwa na ƙananan hukumomi, har ɗaiɗaiku. Duk Allah shi biya muku bukatocinku, shi cika muku aljifanku da kuɗi da lafiya da imani da salahi ya rabbal alamin. Allah, shugabanninmu ku yi haƙuri, na gabatar da su saboda duk inda aka shigo bai musu addu'a ba. Allah, tun daga shugaba namu na jiha da mataimakayyansa da sakatarensa da mataimakin sakatare da duk shugaban majalisar malamai yana can Saudiya da kuma mataimakayyansa da malamai da duk a'ada na wannan ƙungiya mai albarka, Allah shi biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi. Allah ka kuranye muna damuwar da muke ciki. Allah ga mu, ka taimake mu, ka kare muna wannan jiha tamu ya rabbal alamin. Allah ka yi muna kariya ga wannan jiha ta Sokoto. Allah ka kare mu daga dukkan abin da muke jin tsoro a cikinta. Allah kuma ka kare jihar Kebbi, don Allah ramma ɗan jihar Kebbi ne. Allah ka kare jihar Kebbi. Allah ka kare ta, ka saukar da alkhairinka a cikinta, ka saukar da alkhairinka a cikin jihar Sokoto. Ya Allah, ga jihar Zamfara. Ya Allah, ka san halin da jihar Zamfara take ciki na matsanancin rashin zama lafiya. Ya Allah, muna neman tawassuli da sunayenka, ka tausaya muna, ka saukar da rahamaka a cikin jihar Zamfara. Fitine-fitine waɗanda suka bayyana da waɗanda a ɓoye, Allah duka ka kuranye musu. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatin ka, shugabanninmu ka aza su bisa ga tafarki madaidaici. Allah, idan shugabanni suka samu matsala, kowa ya samu matsala. Kamar direban ka ne yana 140 ka ce ƙara wuta, to kai ne kake kira ma kanka haɗari. Don haka Allah ka yi ma shugabanninmu muwafaƙa tun daga matakin shugaban ƙasa har abin da ya kai ga kansila. Allah ka aza su bisa ga maslaha ta addini, maslaha ta ƙasa, maslaha ta son al'ummarsu. Ka gwada muna cewa Sun tsaya tsayin daka game da abin da zai kawo ma wannan ƙasa alkhairi, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka don girman zatinka, Allah ka kare muna Najeriya. Allah ka kare muna duk jihohin Najeriya da ita kanta Najeriya. Ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك. بجاه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بجاه الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.